Allah da ke nan jihar Sokoto. Na gode. Malam, kaji wannan mafarkin da mun ka wato buɗe wannan shirin da shi a wannan rana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
Alaikum salam.
Shi wannan mafalkin da ta yi yana da huskoki daban-daban, amma dangane da abin da ya shafi ita ga bayanin da ta yi, yana nuna abubuwa guda biyu. In ma dai ya kasance tana da wata buƙata, bukatan nan za ta biya, domin su malaman fasara mafalki sun ce wanda ya mafalkin ya makabta, to in yana da buƙata za ta biya ne in Allah ya daga wani. Kana da buƙata ga wani, to Allah ya da wannan buƙatar za ta biya. Wai domin ana tausaya ma wanda yake makaho ne, ko da ga hanya an ka ganin shi zaka ga an ja hannun shi Madalla, to shine sai su malaman fassara mafalki suka yi amfani da wannan, don akwai wannan ka'ida ta ilimi na ɗabi'a halayyar mutane, wanda shi ma yana da tasiri cikin mafalkin.
ana jin kai ne.
To wanga shi ma yana ciki. Suka ce to biyan buƙata ne. Wani lokaci kuma suka ce gado ne mutum zai samu, a raba gado a bashi na wani makusanci ko kuma wani abu makamanci.
Wato na fahimta kamar da ya danganta da gasira ta shi mai mafalkin.
Mai mafalkin, awo. Amma kuma wani lokaci idan mutum ya mafalkin ya makabce, arziki ne zai samu.
To kamar ni misali, mafalkin Allah ya datar da mu. Assalamu malam, ni mata aure ce, ina tare da mijina da yara bakwai, ina sana'a. Malam, ni ce na mafarkin wasu mutane sun bani kyautar garin zinari cike da tiri. Na ɗauko shi a hannuna, kuma mutanen da suka bani zinarin ba Hausawa ba ne. Daga baya kuma suka sake ƙara bani kyautar gas, amma dai na wato 'yan ma wasu gas ɗin. Me fassarar mafarkin? Kila bata 'yan ma kowa zinari.
Mace ce ta yi wannan.
Eh, kuma mata aure ce da mijinta da kusan ɗaya bakwai.
To mahallu shahidi kawai zinare shi yake shi shahidi ne ya fi ƙarfi cikin wanga mafarki.
To.
Don haka shi zinarin shi ma yana da huskoki, amma shi wanda ta gani gari ne ko kuma kundu ne na zinarin an ba ta shi, to yana nuna in akwai damuwa, wani abu da ka bata mata rai, gushewa ne zai yi.
Da kenan in garin ne ko in kwandu?
Kowane ne.
To.
Amma wanda za a sarrafa.
Mujarradin dai zinarin nata.
Wanda za a sarrafawa, misali a sa munduwa ga hannu ko a sa sarka ga wuya, shi kuma tawilin shi daban.
Na ado kenan.
Garin shi ko kundun shi.
Curi ne guda.
Madalla, ma'anar shi daban.
To.
A su malaman fassara mafarki sun ce yana nuna gushewar bakin ciki ne ga wanda a cikin bakin ciki.
Na'am.
Da kuma ko kuma zuwa farin ciki ne ga mutum.
To.
Mutum sai ya mafarkin gashi an bashi zinari, to wani abin farin ciki ne a tahe gare shi.
Allahu.
Shi dai kawai abin da ba a so tahawuli sifan mutum, wani sashe na jikin mutum ya zama na zinari ne, shi ba a so. Su malaman fassara mafarki sun ce shi ne abai da kyau.
To.
Amma wannan in akwai damuwa za ta gushe, in akwai wani yana alamtar da cewa akwai abin farin ciki ta ga mutum kuma.
Malam, ban kai hanzarin ka ba, yawancin lokuta sai ka ga in an ka ce mafarki kaza ba a so ne. A kila mutum ko tsoro na ko wani abu, kana komawa ka kwanta sai ka yi iri ne.
Wannan shi bai da matsala.
To.
In ka ji an haɗe abu bai da kyau, sai ka ka kwanta kai mafarkin shi. Malaman fassara mafarki sun game shi cikin waɗancan waɗanda ba su da tasiri abu za su halame.
Na'am.
Domin ba wai a'a haka ya taho ma ba. Don akwai mala'iku da Allah ya wakilta su ka kula da mafarki.
Na'am. Saboda kamar ni na taɓa jin wa'azi wai in kai mahalkin mamaci ya ce zo mu ci abinci, ka ci, to bi ne za ka yi. Komawa ta ko sai ne mahalki ya ce ina ki dai ci abinki.
Ai ba a wacce
A to ai ka san labari.
Ni na ko.
Haka eh.
Mamaci duk da ganin kai ka kwanta bisa ga shimfiɗar da yake kwanci, tsawon rai za ka yi.
Allahu akbar.
In ka ga ya sumbunce ka, ka sumbunce ko rungumi juna, tsawon rai za ka yi.
To.
In ka ga ya ɗauko abu ya baka, ko kuma ya zauna ya ci abinci da kai, duka masu kyau ne. Akwai 'yan kalilan waɗanda ba su ga mai mafarki mamaci.
da kyau To Allah ya datar da mu. Assalamu alaikum, Allah gafarta malam, sunana Ahmad. Malam, abokina ya yi mafarki wai na ya sabon gida, da ta shi kenan.
Da kayan alatu a cikin gidan, ana kira jama'a walima. Malam, me fassarar mafarkin?
Shi ko da man shi gida, idan mutum ya mafalkin gida, su malaman fassara mafalki sun ka ce a dibi yanayin gida, gwargwadon kyawun gidan, gwargwadon kyautatuwa halayya ta yi.
Allahu akbar.
Don gida wani lokaci yana nuna matan mutum. Don duk inda mutum ta yi yawo gida shi ka dawo. Haka ita matan mutum ita an marja'i ne. To sai malaman fassara mafalki suka ce in karina ta nuna cewa wannan mafalkin da yana nuna matar shi ce, to sun ka ce sai a diba abin da an ka gani cikin gidan. In an ga ya kyautatu, matar za ta kyautatu. In an ga yana da yan matsala, matar ce tana da matsala.
Na'am.
In ba karina ba ta nuna ba, kawai bisa ga binciken da shi malami mai fassara mafalki ya ma wannan mutum, amma mafalkin ya tashi daga maganar mata, to sai a ce samun kyautatuwar duniyar mutunci.
To.
Misali, al'amura ne, in kasuwanci ne zai faɗaɗa, zai ƙaru gwargwadon kyawun
Kyawun hali, na'am. Salam, ni ne Muhammadu Aminu daga Sokoto. Malam, na yi mafarki na ganni ina sanye da kaya ƙanana, sai kuma na ganni ina sanye da manyan kaya farare, ina gaisawa da siffar da ni ke da manyan, kuma ranar babbar sallah ce, don na ga taro ma, wato na ga tarunna da yawa. Don Allah a fassara min shi in yana da fassara, ka tashi lafiya. Wato kamar in na fahimce shi, shi ɗin duka shi ne a cikin mafarkin, da manyan kayan da ƙananan kaya, kuma yana gaisawa da kai ne.
Da mutane. Ka san su ƙananan kaya al'ada ce. Wannan shi kuma wajen malaman fassara mafalki a ce mai ta'abirin ru'ya bil ada. Wato a fassara mafalki da al'adan mutane.
Na'am.
Yanzu mu nan ba a ganin dattijo da coat. Ba a ganin dattijo da ƙananan kaya.
Da jeans da t-shirt.
Amma can wajen ƙasashen Laraba su kuma
Dattijo za ka gani da coat, kamar kayan mutuntawa, mutunci gare su shine coat. Haka.
Su haka sun kaɗa.
Haka, haka.
To madalla, to al'ada wuri ita tana da tasiri.
Na'am.
Mu gare mu nan, duk babban mutum aka gane shi ya sa ƙananan kaya, zubewa mutunci ne ga malaman fassara mafarki, mutuncin shi zai zube. To amma su gare su can su kuma ya tashi daga gare mu nan. Shi kuma muhimmanci kawan mutum za a muhimmanta shi ne.
Na'am.
To shi wannan da yawan ga mafalkin, in ya al'adance sa ƙananan kayan, ba shi da matsala, sai a tashi daga wannan mafalkin a koma ga na manyan kayan. Na manyan kayan, in ka kasa manyan kaya musamman horare, yana nuna zowa wani abu na farin ciki ne gare ka kai wannan da kai mafalkin kasa.
Na'am.
Sannan in kuma ba wannan ba, yana nuna ɗaukakar darajar ka ne. Ma musamman farare. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da al'umma ta cewa su lazimci sa fararen In ma mutum ya mutu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi mishi likafani da su.
Fararen kaya. Allahu To.
Su an mataki na farko. Don haka shi mafalkin shi yana nuna wancan, wanga amsa guda tana gehen shi. Sai ya sake muna bayani, amma na fararen kayan Na manyan kayan mai kyau ne, samun alheri ne ga mutum, sannan ƙara samun ɗaukaka ne in ba shi da, in yana da aure.
Mai kyau ne shi.
In ba shi da aure, ana tsammani aure ne zai yi, musamman in an yi magana kan abin da ya shafi aure.
Allah shikal. Assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam daraja. Sunanta Naja'atu, malam, ita mata aure ce. Wato ta yi mafarkin wata mata ce na ta santa, makwabciyarta ce, tana nuna mata ƙiyayya, shine wato ta yi mafarkinta wai na gamu da ita, na mata magana ta ƙyale ni. Don Allah menene fassarar wannan? Na gode, a tashi lafiya. Malam kaji.
Abin da a zahirin shi na a mafalkin kuma.
Na'am.
In ka yi mafalkin mutum ka gane shi cikin kwana ya ɓata huska, kawai ne ma kallon yana inkari, to yana nuna dai
Ko harara haka ko wani kallon renuwa.
Eh, akwai matsala tsakaninka da shi kawai.
Na'am.
Amma in ka ga ya saka ma huska yana murmushi ko wani abu, shi kuma ya nuna hulɗa ko mai kyau.
Mai kyau ce.
Musamman ma ka ga ya baka hannu, musafaha.
Na'am.
Don hadisin Annabi sallallahu da yake cewa tasafahu tahabu, in kuna son soyayya ta karu cikin al'umma, to ku zanka musafaha, babba ya ba yaro hannu su gaisa, don al'ada ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, har ƙananan yara yana gaisawa da su.
Sallallahu alaihi wasallam To Allah ya samu dace.
Assalam malam, ni saurayi ne, na mafarkin wani dattijo ya ce min ne mai addu'a, sai na karanta mai Suratul Baqara, na karanta mai har hizo ɗaya. Menene fassara?
Madalla, kaga nan cewar da wani ya yi mai addu'a ya karanta Bakara, cewar da wance ya yi addu'a bai tasiri.
Na'am.
Shahidi
wannan Suratul Baqara.
Bakarar da wanda ya karanta da ita surar Bakara kawai. Shi wancan kamar tunhwayen mafarki ne.
Kamar ga fim na a ce karakta, wato waɗanda ko da su ko ba da su ba fim zai ba da ma'ana, amma saboda cikon wuri a sa su.
Eh, to su ma su mafalki ko da man akwai inda za a dibi wanda ya shiga cikin mafalki, akwai inda za a hita batu ne.
To.
Ilga'i ne akai, kamar wadda ka'idodi ta malamai na nahau suke.
Haka.
Akwai lokacin da abu zai shigo amma za a hita batun shi, ba a kula da shi. Amma akwai lokacin da zai zama Yana da tasiri.
yana da tasiri. Na'am.
To shi nashi nan wancan dattijon da abin da ya ce a yi mai duka ba su da tasiri cikin mafarki. Abin da yake da tasiri mai karatun da abin da an ka karanta. Ita Bakara mun faɗi tana da tawili da yawa. Daga cikinsu muhimman tawilin ta tsawon rai. Saboda ta yi kowace Tana da aya 287.
sura tsawo a Alkur'ani.
Don haka tana nuna tsawon rai. Ga ɗan kasuwa tana nuna intikali daga wani wuri zuwa wani wuri don gudanar da kasuwa.
Wato canza wuri.
Ya tashi ya tafi zuwa wani wuri ya yo sayayya ko kasuwanci ko wani
doguwar tafiya kila ko wani abu makamancin.
Ga kuma wanda yake ɗan siyasa, shi kuma yana nuna samun mulki ne.
To.
Don wancan hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tara mutane, wasu sahabbai ne ya tura zuwa wata buƙata. Amma ka hanya yana da ka'ida. Annabi sallallahu alaihi wasallam ka'idar da yake da ita, duk abin da za a shugabantar, za a tafiya mutum uku, ya ce a sa shugaba. To yana so ya ayyana musu shugaba, amma shugaban nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so ya ayyana, based on merit yake so ya yi.
Wato bisa ga cancanta.
Bai sai an ga wani na sai ya bi wannan ka'idodin, sai ya ce kowane kai karanta min abin da yake da shi na Qur'ani. Wanga ya karanta, wanga ya karanta, wanga ya karanta, da aka kawo ga wani ƙaramin yaro bai kai shekarunsu ba, amma kuma shi yaron ya karanta abin da yake da shi, sai ya karo da Bakara. Ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma na hardace Bakara.
Allah.
Annabi ya mamaki, ce ka haddace Bakara? Ya ce a wuce. To karanta. Ya karanta, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce izhab anta amiruhum.
Allah.
Ce to ka tafi yanzu, kai zaka jagoranta.
Shi yaron.
Yaro ne.
Saboda kafa'a ba don
Eh, saboda kaga ya hada da Bakara. Su suna da wasu abubuwa, amma shi ya tsere musu da To dalilin wannan sai malaman fassara mafarki suka ce to wanda yake fuskantar biɗar wani mukami, ko yana biɗar sarauta ko mukami na siyasa ko mukami na ofis, sai ya mafarki yana karatun Bakara, to duka waɗancan tawilin duk za a Sai a komo ga wanga hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shugabantar da wanda ya haddace Bakara kan ya haddace ta, sai a ce to zai samu mukami.
Bakara. Da Bakara. Sun zube. Mukami. Allah ya zartar da mu. Asalam gafarta malam, da farko dai ni matar aure ce, na mafarkin sarakuwata ta haifi ɗaya biyu mata, kuma ni ina da tsohon ciki. Malam, menene fassara?
To wanga mafarkin nata na ba na sarakuwarta na ba.
To.
Saboda tana da tsohon ciki, sarakuwarta ta haifi ɗaya biyu. A kaddara sarakota tana da ciki ita ma kanta. To mafalkin ba zai iya amfani duka gare su, amma dai ita mafalkin yake kanta shi ya fi ƙarfi, shi a akawa. Ya nuna cewa in Allah ya yarda akwai yiwuwar ta haifi ɗiya biyu.
Yan biyu.
Maza.
Na'am.
Ba mata ba kamar wadda.
To, wato opposite kenan.
Eh, akasi su.
To, to. To, Allah ya sarki. Assalamu malam, suna na Fatima daga Mabera, ita zawara ce, ta yi mafarkin ta koma ɗakinta. Kuma ina da yaro da shi wata na 5. Wata na 5 ɗin ban sani ba da hitowa ko kuma yaron wata na 5 a duniya. Ka dai ji malam.
Eh, to ai shahidin da ake so ya fito. Mafalkin kawai yana nuna tana so ta koma. Tana so ta koma.
To tawa Allah ta koma ko.
A ya danganci kilan mijin ne, amma dai in dai abin nan akwai ta yi mini magana.
To.
Ita wannan ne don ya nuna kawai tana da damuwar komawa ɗin.
Wato tana da wani kokonto ko da tana son ta koma, kila akwai wani abu da yake damunta.
A mafalki yana nuna kawai ta saranta tana son ta koma.
To ina ga dai malam, kamar yadda kace, ta yi ƙoƙari ta tuntuɓe ka ta hanyar da ta turo saƙon. Assalam, da Allah a fassara min mafarki na. Na mafarkin sarkin musulmi ya ce a sa mai jini na.
Ni ko kuma ita zawara ta, a tashi lahiya, kuma ina da alaƙa da sarauta amma ta garinsu. To ka ji fa mallam ga ɗurungun ɗuma.
Wato mafalkin yana bisa ga hanya. Yana da ƙa'idodin da ake so suna ciki. Abun da ɗaya an ka abba a fahimta ba, cewa da ta yi suna da sarauta can garinsu. To mafi yawa akwai waɗanda su daga irin gidan sarkin musulmi, ɗan sarautar gidan aka tura sarauta. Tana cikin irin waɗannan.
To, waɗanda aka mawalawa daga masarautar sarkin musulmi kenan.
Kamar a ce dai cikin jikokin Shehu Usmanu a ɗibi wani gari sai a bashi.
To.
In tana cikin waɗannan, mafarkin wadih ya In ma ba ta ciki, shi ma ma'anar ta fito.
Ya hito To.
Cewa in ba ta ciki, to yana nuna za ta auri wani daga cikin jinin Shehu Usmanu.
Na'am.
In ba ta ciki, ba alaƙa su kenan, ba alaƙa, ba su da alaƙa. Tunda yanzu akwai garuruwan da duka 'yan uwan sarki ne ka riƙon su. Ka fahimta? To in dai babu wannan alaƙa, to yana nuna za ta auri wani cikin family na Shehu Usmanu.
Na'am. Descendant, to.
Amma in akwai wannan alaƙar, to nan ne yake da tasiri sosai gare su.
Haka. To, ga wata ta ce, "Salam malam, idan na kwanta bacci duk abin da zai faru da ni sai Allah ya nuna min shi a cikin bacci na, kuma ko alkhairi ko akasin haka. Menene fassara wannan, malam?"
Wannan ba abin matsala ba ne, akwai su da yawa. Mutane da yawa wasu duk abin da zai faruwa, abin da kuma ka kawo wannan salaha, wato kyautatuwa al'amuran mutum, yana kiyaye ibada sosai. To za ka ga kamar da hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Asdaqukum ru'ya asdaqukum hadithan." In kana son duk kai mafalki ya tabbata, to ka zan ka faɗin gaskiya, ka tsare abubuwa waɗanda shari'a ta ce.
Na'am. To malam, ga wani mawalki da adda wato rikitarwa kila gare mu. Ce, "Salama malam, ina da ɗiya budurwa kuma aure zan yi mata. Ranar na kwanta bacci sai na yi mafarkin za a yi aurenta. Ana faɗi in kawo kaya, amma ni na zauna ina ta darzar kuka ban da komai. Da Allah ina neman ƙarin bayani malam." Ka ji wannan ɓoye Allah.
Ta tsorata da mawalkin.
Eh, to ai ko ni na ɗan tsorata malam.
A, ba haka nan na ba. Lalle mafalkinta yana nuna ko da za a yin lalurar ɗiyan nan tata, Allah zai wadata ta, za ta samu kuɗaɗe masu yawa ta yi lalurar nan.
Alhamdulillah.
Su malaman fassara mafalki sun ce idan mutum ya ga ya talauta cikin kwana, samun arziki ne. Idan mutum ya ga ya shiga cikin wata damuwa sosai, to samun farji ne.
To.
Don haka ita ya nuna ko da za a wanke ɗiyar, in Allah ya yarda za ta samu abin da za ta yi laluran nan, har ma kilan ta yi rarashi.
To, malam, ga kuma wani har wala yau yake take cewa, "Salam malam, ranar na kwanta bacci sai na mafarkin za mu je wani wuri, kuma daga gida har inda za mu je cikin ruwa muke tafiya. Wato har inda za mu je kuma ruwan ba su yawa ne, kuma ni ban yi aure ba. Budurwa ce ni. Dan Allah malam, menene ƙarin bayani?"
To wanga kan shi na da ruɗarsuwa.
To.
Saboda akwai tambayoyi guda biyu haka.
Na'am.
Tunda ta ce budurwa ce, ruwan an so a san ya yanayin su yake gare ta. Don su ruwa, malaman fassara mafalki sun ce in an gane su, ya an ka shige su. An shige su an samu wahala.
Tsumbulbul.
Au an wahala cikin su ko ba a wahala ba. In an wahala cikin su an san matsayin shi, in ba a wahala ba an san matsayin shi. Sannan ita da ta ce budurwa ce, akwai 'yan matsalolin da dole na malamin fassara mafalki zai kama yi yana kula da su. Musamman mata, saboda yawan iska suna damun su sosai. Sai su taho suna iya sa ta yi wanga mafalkin kuma ta hanyar sanadiyar su ce. To don haka in sai an biɗi sira ta mutum ya taɓa yin wannan rashin lahiyar. In ya taɓa yin ta, to kai mai fassara dole za ka yi taka tsantsan ga ayyana, saboda mi su suna haɗa. Kawai wannan magana da ka yi ɗazu cewa ana mutum zai yi mafalki, za a faɗi abu sai ta yi mafalki.
Musamman na ban tsoro.
Mai yawa masu yin haka na masu iska suna yin wannan, su an majority da ka yi ne.
Gaskiya ne, saboda su ƙara
mara kyau sai su sa.
Inda kaga ka yi ta maganan mutum ya yi mahalikin ya samu wani abu ya zama kuɗi zai samu, amma sai ka koma ka yi mahalikin ka kasa. Amma radda an kai na ban tsoro kana koma.
Su ne biyu ne yana tahowa biyu. Shaidan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafalki kashi uku ne.
Wanda yake bushara daga Allah, shi an mai kyau, wanda yake abin da zuciyarka ka saƙa ma, kana son abu sai ka kwanta ka yi mafarkin shi, Kamar da mun ka ce ita wannan tana gudun ta koma gidan mijinta.
Allahu akbar. Na sake-saken zuciya.
Sai kuma takhwifun min ash-shaytani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce da kuma tsoratarwa, shaytan kawai ya sa ka don ya ma bakin ciki, ya sa ka ka tashi ka zauna cikin damuwa, sai ya sa ka kai wani mugun mafarki.
Allah ya san muna. Assalamu alaikum, ina da aure, na mafarkin mijina ya jefa min 'ya'yan makulli, sai na ɗauka ina tafiya sai na farka. Allah ƙara fahimta. Malam, menene ma'anar wannan mafarki?
To shi mafarki ga namiji daban, ga mace daban.
Na'am.
Mafi yawa ga namiji samun fatahi ne na al'amura, in abubuwa sun yi mai tsanani, samun kuranyewa su ne da biyan buƙata. Shi ko ga mace akwai waɗanga kuma akwai ƙari. Akwai 'yan matsalar da ke faruwa tsakanin ma'aurata, abin da su Laraba suke kira itirabi, wato sai ya zama mutum bai iya saduwa da matashi. To idan an samu wannan, wani abu ne ke gittawa haka. To idan an samu wannan, in suna cikin haka sai ta yi mafarkin an bata makulli, to ce wannan abin ya lalace, za su komo a daidai.
Ibdali na. To alhamdulillah.
Don haka kaga ba za a iya fahimta.
Wato ko ita dai akwai buƙata a ji daga wato sirar ta ko wani abu Sai a san kila yadda za a gina.
Bayani, ana fuskantar wancan matsala.
Salam, na yi mafarkin kudan zuma ya yi saƙa a bayan ɗakina, amma kuma daga cikin ɗakin ake shan ruwan zuma. Menene fassara, malam?
Sai dai mu yi magana ne.
To shi ko ita ɗin su yi ƙoƙari su tuntuɓi malam. Assalam malam, na mafarkin an rubuta min laƙabi, wato an rubuta min laƙadi ja, to astagfirullah, wato laƙada ja'akum ne yake so ya rubuta da Ayatul Kursi, an ce isha, ni budurwa ce, na gode. Malam, menene fassara?
To ya nuna cewa duk damuwar da take ciki ta yi amfani da su za ta wannan damuwar za ta jaye, don akwai ka'ida biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗabbaka ta. Idan aka yi mafarki cikin kwana, mafarkin nan bai saba ma shari'a ba, an yi ma umarni, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai a zartas. Idan wani ya zo ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, na yi mafarkin na sumbunci kumcin ka ya Rasulullah, sai Annabi ya duko ya ce bismillah, to sai ka
Ka sumbata, ka tabbatar da wannan.
Da tabbatar da mafarki.
Na'am.
Shi na sai malaman fassara mafarki suka ce to lalle idan wannan abin ya faru cikin kwana, duk abin da an ka ce cikin kwana, abin da an mizanin ka shari'a mitacce.
Mitacce a
Idan ya saba ma shari'a, sai su malaman fassara mafarki suka ce ayi waci.
Ai watsi da shi.
Idan bai saba ma shari'a ba, sun ka ce sai a Don haka ita tana iya ta yi amfani da waɗannan abin da aka faɗa mata.
Sai a aiwatar. To Allah ya datar da mu. To Allah gafarta malam, na yi mafarkin ina cikin manyan ruwa, daga gefe akwai fadama mai kyau, kuma wurin fadamar nake son zuwa ban isa ba sai na falka daga kwana. Ba suna, babu ƙarin bayani, malam.
Ga mahalki mai kyau kan, amma babu da za a yi da shi.
To assalam malam, barka da warhaka. Ita ta ce mata aure ce, tana yawan mafarkin ta ya aure da wani wanda bata sani ba. To malam, kaji wannan.
Shi ma wanga dan uwan wancan ne na ita wannan.
Na.
Don in an tabbatar da ana da yaƙinin babu matsala ta iska, ta yi wannan mafalkin samun alheri ne ga mutum, ya mace ko namiji ta yi mafalkin tana da aure an koma ɗarma mata arme.
Na'am. Amma da kaidin
Jaddada wani farin ciki ne, amma da kaidin in babu matsala.
babu Iskoki haka.
In akwai ta, to su ne suke canza su ya kan.
Assalam, suna na Ibrahim, ba shi da aure, ya ce shi ɗan kasuwa ne kuma yana aikin hannu, yana da wata buƙata, sai mafarkin yana sadaka da zobban azurfa. Ɗan Allah, me ya fassara, malam?
Ya yi sadaka
da zobe ko kuma zobban azurfa.
Eh to, sadaka ita da tasiri, ba zoban ba, ba kansu za a koma ba, za a koma kan tunda ya ce akwai buƙatar da ya karɓi da shi ko yana cikin abin da ake kira al-muqaddimatid du'a'i. Mutum in yana so ya samu ijaba, ya fara gabatar da wani aikin alheri ko sadaka ko wani abu.
Na'am.
To wai alama ce ta samun amsa addu'a. To in ko mutum mafalki yana addu'a kan wani abu, mafalki yana sadaka, ya nuna addu'ar tashi
ta karɓu. Na'am. To lokaci da yana ƙara zuwa. Assalam, ni matar aure ce, ina da ƙaramin ciki ne, mafarkin mace zai biyu na bi na, sako daga 'yar mutan Mabera. Malam, menene fassara?
To akwai yiwuwar samun ɗiya biyu kilan maza ko mata.
Na'am. To Allah ya bada rayayyu. Allah ya gafarta malam, na mafarkin ina shawarwa kuma ni budurwa ce bani da aure, me ma'anarsa?
Shayarwa?
Eh, tana shayar da jariri kenan.
To kaji shi ma wancan matsalar ce.
To Allah ya kyauta. Assalam mai gabatarwa, sunana Abdullahi daga Jimeta ta jihar Adamawa kenan. Na yi mafarkin na saya alkama mudu ɗaya, ko ina son a bani fassara. Wato ina son a fassara mai kawai ya mafarkin ya sayi alkama mudu ɗaya ne.
Kuɗi ne zai samu.
Tifkashi. To assalamu alaikum 95.5, ya ce shi ɗan kasuwa ne, ya yi mafarkin ya sha guba, duk jiki ne ya kumbura. Wannan mafarkin ya razana shi sosai, ko ni wallah na razana. Daga Ahmad Sale daga garin Taraba. Malam, kaji wannan mafarkin Duk jiki ne ya kukumbure.
Ya sha guba. Ba wani matsala na ba.
To.
Su can ina ganin cikin karatun baya mai magana kan
Cikin usulu ta abin ruwa.
Tabir ru'ya mai magana kan abin da ya shafi maciji. Shi maciji yana ɗauke da guba ciki, sai su malaman fassara mafarki suka ce in tawilin macijin ya tabbata, don akwai lokacin da yake nuna kanzin wata taska ce cikin ƙasa mutum zai samu, amma ga wanda yake da alaƙa samun ta. Sai suka ce in ya nuna makiyi ne, to yana nuna makiyi ne mai arziki, domin guban nan da yake ɗauke da ita. Don haka shi mai wannan mafalkin shi yana nuna in ɗan kasuwa ne samun riba ce. Da kumburi da shan guba duka a wajen malaman fassara mafalki yana nuna samun kuɗi ne masu yawa.
ذنوب لست أعلمها.
To masu sauraro, lokaci ya yi mana halin nasa a cikin wannan wato kadamin da kuma wannan daidai gabas zamu da sa'aya a cikin wannan.